Kai ka koda ba ka so makabarta.
Sarki Allah.
Allah.
Allah ni dai na tuba.
Allah.
Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Mai ƙarfi ko mai iko, ko tsuntsu sai ya sauko, ko na ƙasa sai ta haƙo, saurayi tsoho koko, mai takama ba ta ƙyale ba, ɗan gata.
Sarki Allah.
Allah.
Allah ni dai na tuba.
Allah.
Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Ajali bakon abu ne, hanyoyinsa kasiran ne, dan kwashi dai zai zo ne, yadda ba ka zato shi ne, in ya zo mutuwa ta zo makabarta.
Sarki Allah.
Allah.
Allah ni dai na tuba.
Allah.
Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Tunda dai mutuwa walla ta kashe bayan Allah, har ma annabin Allah, rasuwar manzan Allah, sannan duk aka ɗimauce ɗan gata.
Sarki Allah.
Allah.
Allah ni dai na tuba.
Allah.
Rabbana ka yafe ni.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni duniya ma gaba ɗaya ta mun tsafi. Wannan abu ya zama dole ga kowa. Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'antar da ita. Allah ya ba mu sa'antar da ita. Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'antar da ita. Allah ya
Halaye irin na Hajiya Saratu a wannan unguwa da kuma mu'amala da al'umma da kiyayewa da kuma nemo haƙƙin mutane ta taimaka musu. Ya kika ji a irin wannan daidai lokaci da al'umma da dama yanzu haka almajirai sun zo neman karɓar da abin da suka saba sun tara Allah ya mata rasuwa?
To, wannan dai rashi dai an mana an musu. Kuma mu'amalarta da mutane gaskiya tana zaune da kowa lafiya, kuma tana taimakawa jama'a. To bare mu kuma ita ce uba, ita ce uba. Ba iyayen ba kowa, duk wani nauyi ita ta ɗauka.
Ya kike da ita?
Allah ya ɗora mata, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ita ta sha nono ta bani.
Wanda fata kike yanzu a
Ne mata fatan Allah ya mata rahama, Allah ya sada ta da manzon tsira, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarta. Alherin da take yi Ubangiji ya Allah ya kai mata, Allah ya sa ta, Allah ka yafe mata. Allah ka yafe.
Kana daga cikin suka kwana biyu suna wannan sana'a ta fina-finai a masana'antar ya ne da kuka haɗu da Saratu Gidado.
Ni dai a ran da Saratu Gidado ta fara zuwa Hausa fim da ita da Jammaru a fim ɗin Zarge na Sarauniya, a gabana ta fara yin scene ɗinta na farko. She's kind, kuma tana karɓar gyara, kuma mace ce wadda ba ta son hayaniya, amma tana da hayaniya a cikin fim, saboda shi fim samu ake miya a ciki, kuma tana da kirki. Ya abin da zan iya cewa kenan, tana da kirki. Amma ni a sani na shine fim ɗinta na farko da ta fara yi shine fim ɗin Sarauniya Zarge, a lokacin da aka zo za a yi bikin Fati Muhammad da Nura Hussein. Cikin 'yan matan suka kai amarya ga su, that was her first scene. Wannan zan iya tunawa.
To me za
Ta Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta.
To mun gode. Kina ɗaya daga cikin dattijan masana'antar Kano. Gashi a yau an waye gari da labarin rasuwar Saratu Gidado. Ya kika ji wannan labari na rasuwar Saratu?
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah, ai mu ba mu isa mu hana abin da Allah ya yi so ba. Ya fi mu son ta. Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata. Allah ya sa aljanna ce makomanta. Ubangiji Allah ya ba mu sa'antar da su.
To ya kike ganin wannan gurbi da kuka rasa?
Allah shi ya san daidai.
To Allah ya ba da haƙuri. Malam Mansur, kana ɗaya daga cikin abokan sana'ar Hajiya Saratu Gidado.
Ya ka tsinci labarin rasuwarta?
Bari ai wannan labarin rasuwa ya firgita ni kuma ya bani tsoro, amma ba tsoro tun da kowa mun san na haka ne. Amma mutuwar ta kaɗa min jiki sosai, saboda ba don komai ba jiya ƙarfe 9:08 ta yi kira na bayan mun kidan sallah jam. Muka gaisa, ta ce ya ibada, na ce alhamdulillah. Ta ce ka gaba da Allah ya taimake mu za mu yi azumi 30 ba a ga wata ba, nace eh. Ta ce to Allah muna roƙonka wanda kake gafarta wa wannan wata Allah samu daga cikin. Ce amin Saratu. Ta ce wa'inda kake yanta wa wannan wata Allah samu daga cikin. Ce amin. Ta ce Allah ka ji kan iyayen mu, Allah ka ji kan mu, Allah samu gama da duniya lafiya. Ta ce amin. Ta ce Allah sa da mu da annabi dan uwa. Na ce amin. Shikenan sai muka ci gaba da hirar duniya. Mun dai kamar minti 8 tana ce mana Allah ya sa a yi sallah lafiya a gama lafiya. Ya aikin namu za mu ci gaba da yi. Akwai wani fim da mai sana'a yana yi, Matan Mai Gari. To ni ne waziri. Sai na riƙa dariya, nace to za a ci gaba da yi amma aka yi sallah. Ta ce to Allah sa mu ga sallah lafiya mu gama ta lafiya. Allah sa mu cika da imani. Nace amin amin. Ta ce baka zo ka karɓi kayan abinci ba. Nace baki kira na ba. Ta ce ai kai na gida ne, ba sai na kiran ka ba. Ai ka zo dole in baka. Nace ba komai Saratu. Ai da kin bayar kuma baki bani ba yanzu. To ka ji hirar mu da ita ke na ta ƙarshe. Kawai sai na samu labarin kuma cewar ga abin da Allah ya saukar, wannan mu ma muna jiran haka. Ita ba ta yi gaggawa ba, mu kuma mu yi jinkiri ba. Allah ka ba mu sa'a zuwa lahira. Allah ka ji kan Saratu, Allah ya gafarta mata. Aminiya ta ce, abokiya aiki na ce, ba mu taɓa samun saɓani da ita ba, saboda tana da wani hali ƙwaya ɗaya. Duk abin da baka ce zo ki ji ba, ba ruwanta, ba ta shiga. Duk kuma abin da ka gayyace ta ko suna ko ɗora aure ko ma menene, in dai arziki ne, to wallahi Saratu kaga bata zo sai da wani babban uzuri ne ya hana ta zuwa. Halinta ne wannan, na san halinta. To saboda haka abin da za mu ce, yadda muka zaman lafiya da ita, Allah haɗa mu ita a dara salamu. Wannan wata mai albarka na Ramadan, Ubangiji gafara da rahama da yanta da jin kai da kake bayi a cikin ta, Allah ya sa ta higa daga cikin muna daga cikin wawake da mu. Allah ya kyauta namu zuwa. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe duniya. Allah ka ba mu kyakkyawan makoma lahira. Allah ka kiyaye mu daga azabar wuta.
Kina ɗaya daga cikin aminai na Saratu Gidado.
Sosai.
Ya kika ji da wannan rasuwa ta Saratu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau mun riski wannan babban bala'i a wurinmu, wurin Allah kuma hakan shi ne daidai. A gaskiya mutuwar Saratu ba ƙaramin ta damu mutane hankali ke ba, musamman mu abokan sana'arta. Ko yan uwanta na jini dai su nuna mana kawai suna tare da ita, jinin su ce. Amma Saratu ba abin da zan iya cewa. Sirrin da ke tsakanina da Saratu duk duniya babu wanda ya sani. Saratu za ta yi abu, za ta gaya min, mu kashe mu binne ba tare da kowa ya ji ba. Tun haɗuwar mu tun da jajayen sawu muka haɗu da Saratu har izuwa ranar da muka rabu. Ƙarya nake in ce ga abin da Saratu ta yi min na ɓatanci. Kuma ko abu za ta yi sai ta kira ni, Hajjaju kaza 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 kaza, in ce mata kaza. Ni ma kuma haka. Haka ba abin da zan ce ma rasuwar Saratu sai fatan rahama a gare ta. Ubangiji ya dube mu ya yafe mata kurakuranta. Allah ya sa wannan rana da ta samu ta zame mana alkhairi gaba ɗaya a gare mu. Ubangiji ya haɗa fuskokin mu a aljanna, zumuncin da muka yi a duniya Ubangiji Allah ya sa mu yi mafi yinsa a ranar kiyama a aljanna firdaus.
To da me za ki iya tuna ta a masana'antar Kannywood?
Ai ni in na ce ga wani abu musamman da zan iya tuna Saratu, gaskiya abubuwan suna da yawa, saboda ko wayata ka duba duk lambobin Saratu Aminiya, kowa ya ganni Aminiya Aminiya ni da ita. Amincin na gaske ne ba na ƙarya ba tsakanina da ita. Abubuwan da zan tuna Saratu suna da yawan gaske. Kawai dai Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama.
'Yan masana'antar Kannywood, gashi a yau an waye gari da rasuwar Saratu Gidado. Me za ka bayyana dangane?
To abin da ya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka mutuwa take, ba zato ba tsammani sai ka ga mutum ya mutu. To Saratu Gidado dai Allah ya mata rasuwa yau ɗin nan. Amma dai an fi tsammanin ma cewa jiya tun da daddare ne ta rasu. Amma saboda irin baccin azumi da kuma ba sahur take ba kamar yadda iyalan suke dinga faɗa, shine ba a tuntuɓe ta ba sai da washe gari lokaci ma ya ɗan ja, sannan aka tuntuɓa aka tabbatar da rasuwarta. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Saratu Gidado mutuniyar kirki ce, mutuniya ce mai wasa da dariya da barkwanci, mutuniya ce wacce ba ta da maƙiyi ko ba wanda yake kinta. A iyayen da muka sani da ita, mutuniya ce wacce take son zaman lafiya da kowa da kowa.
Alhamdulillah, Allah ya kanta, kuma ta samu rana irin wannan rana, babbar rana ta ƙarshen azumi wanda ake tsammanin sallah gobe insha Allah. Allah ya kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya rahamshe ta.
To ya za ka bayyana wannan rashi da aka yi a Kano?
To gaskiya wannan ba ƙaramin gibi aka samu a wannan masana'anta ba, saboda gaskiya samun cike wannan gibi din sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo yadda za mu yi ciki, amma ba ƙaramin gibi muka samu a wannan masana'anta ba wasu wannan baiwa Allah wato Saratu Gidado.
Labarin rasuwar Hajiya Saratu Gidado. Ya aka tsinci kai a wannan yanayi da aka tashi da shi?
To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa Anti Saratu, Allah ya mata afuwa, Allah ya mata gafara, Allah Ubangiji ya karɓi bakoncinta, Allah ya sada ta da annabin rahama. Halayenta na gari Allah Ubangiji ya bi ta, ne mata fatan kyakkyawan makoma.
To ya aka kasance yanayin zama a ita wannan masana'anta da Saratu?
Gaskiya mun yi zama na mutunci, na girmamawa, ni da Anti Saratu. Tana girmama ni, ina girmama ta, kuma duk abin da za ta yi in dai ya shafe ta, wallahi sai ta ɗau waya ta kira ni ta faɗa min, ko da abun nan zai yi ko da kuwa ba zai yiwu ba, sai ta kira ni tun farko farko har zuwa yanzu. Duk abin da za ta yi, kai duk sallah ma akwai gidan wasanta da na gidan biki da take da ta buɗe can inda ake bukukuwa. To duk sallah sai ta kira ni ta ce to za ki zo gun wasa, sai dai in wasan bai yiwu ba ko an ɗaga shi ne kawai za ka ga ba zan je ba. Wallahi.
To wani fata kuke da shi ku 'yan masana'antar Kannywood?
To muna fata Allah Ubangiji ya ba mu haɗin kai kuma ya ba mu zaman lafiya.
Malam Aminu, gashi yau mun waye gari da rasuwar Saratu Gidado.
Gaskiya.
Ya za a bayyana Saratu Gidado?
A gaskiya mutum ne arziki ce, mace ce mai zumunci, kuma har ga Allah ni rayuwarta tana burge ni. Ba ta da tension, iri na ce kullum a faran-faran da wasa da dariya, ba ta ɗaukar raini, amma za ta yi wasa da dariya da kowa. Na ji mutuwar ta jiya ƙarfe 10 maman yiwa, shekaran jiya mun fa minti 30 muna magana da ita. Irin saƙon da Matawalle ya turo mana, Ubangiji Allah ya ji kanda su, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya kyautata makwancinta.
Ya ake ganin Kannywood za ta kasance bisa wannan rashi da aka?
Eh to ai ita duniya dama ta gaji haka, ina annabawan Allah, ina sahabbai, duk yanda ake wannan mutuwa ta zama dole, kuma abin da Allah ya shirya na addinin musulunci ba zai fasu ba. Yauwa, saboda haka za a ci gaba da yin harkar fim kamar yadda aka saba, sai dai za a dinga jimami da tunta an rasa gurbi kaza, ba a mai da gurbi kaza ba, shine.
Allah ya ba da cikin matasa da za a ce a wancan lokaci kawo yanzu kuna masana'antar Kannywood. Tun yaushe ake tare da ita marigayya Saratu Gidado?
Tare da ita ina jin shekara zai kai 25 ko 24 yanzu.
Na.
Ke tare da ita a masana'antar nan.
Na. To ya yanayin zaman ku tare da ita a wannan?
Gaskiya an yi zama mutunci da ita, zama na amana. Ta ba mutum bace wacce take yawan shiga harkar mutane. Abin ka ya tashi ka neme ta za ta zo. Kuma aiki ya tashi in Allah ya haɗa ku za a yi gaisuwar mutunci kuma za a rabu cikin mutunci.
To ya kuka ji, ya za a tsinci kai yanzu da Allah ya karɓi ran Saratu?
Abin da ya ba daɗi, amma dai alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya bata rana a watan azumi. Ba za a ce komai ba da Ubangiji da Allah ya kai haske kabarinta, Allah ya rahama mata, Allah ya haska mata, mu ma Allah ya kyautata namu zuwa.
Allah ya ba da. San kai maƙoci ne na ita wannan baiwar Allah Saratu Gidado. Ya aka ji da samun labarin rasuwarta?
To alhamdulillah, kamar yadda kace, da farko dai ne wa jama'a sallama da fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Kamar yadda kace makoci ne, tsakanin gidanmu da gidanta bai fi gida biyar ba ne a tsakaninmu. Na zo gida na tun asuba, na zo na gaida mahaifiyata, na yi na unguwar, sai wajen ƙarfe 12 haka na bar unguwar na je gida. Ina zuwa gida haka ɗaya da wani abu biyu haka. Kawai na ɗauko waya ina duba sai na gani. Ban yadda ba gaskiya, ba wai dan mutuwa ba abin nan ba, saboda abin da yake faruwa kan Hanyar social media ya cewa wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu. Saboda haka sai nan take na yo mahaifiyata da na yi a wajenta, sai na kirawo ta, sai take tabbatar mun haka ne. So ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita mutuwa tana kan kowa, ko da cuta ko ba cuta, dole an ajali ya kira sai an je. Ba abin da za mu ce, alhamdulillah, Allah ya sa ta mutu tana ɗauke da azumi. Kaga wannan ma a mu dai ajizancin mu dan adam muna ganin wata falala ce kana cikin, ba ma ajizanci ba ne, falala ce kana cikin bautar Ubangiji Allah ya karɓi ranka. Ai abin mutum ya dace ne da a ce yana wani waje ne kaza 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 aka. Mu ma muna fatan irin wannan mutuwar ta riske mu. Kana cikin bautar Ubangiji mutuwa ta riske ka, wallahi muna roƙon irin wannan mutuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, mu kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
Gashi Allah ya yi wa Saratu Gidado rasuwa. Sanda tana raye me kake amfana da ita?
Ina karɓar sadaka abinci da sadakar kunu da yamma. Kuma wannan mutuwar da ta yi shi ne muka ji ba daɗi. Kuma Allah ya ji kanta, Allah ya ba ta ladan niyya. Allah ya sa can tafi nan. Shi kenan abin da
Kai fa, kai ya sunanka?
Sunana Jawad.
Jawad. To kai fa me kake amfana da Saratu lokacin tana raye?
Tana raba mana abubuwa da irin su abinci da rana da yamma kuma. Allah ya sa muna mata fata, Allah ya sa can tafi nan, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa kabarinta.
Babara ka ji fata na, kun ila makagina, ranar da duk zan yi ban kwana, ya zamto ni ga manzona, ka rungume ni Rasulallah dan gata.
Sarki Allah, ni dai na tuba, Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Allah, Allah. Da wasila ikiwani, dandalin na mace aini, bi hailala da salati ni, dan ni wai wane ne ni, tsoro nake ranar da nake kushewa ta.
Sarki Allah, ni dai na tuba, Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Allah, Allah. Mutuwa babban bargo, wacce Allah ya gago, duk mai rai sai ta kirgo, ba zancen duba agogo, sai kamar ce fa abin ka a makabarta.
Sarki Allah, ni dai na tuba, Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa.
Allah, Allah. Gargaɗi mai ban tsoro, mai aure ko gauro, mai takawa tamkar sauro, nan da Azra'ili araro, duk idanunka suka tafi kamanta.
Sarki